نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، Allah ta'ala ya kawo mu wannan dare, dare na Talata, 21 ga watan Ramadan, hijira 1447, daidai da 10 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa 2026. Ci gaba da karatu a cikin littafin Allah ta'ala tare da fassara shi bisa ga bin fassarar magabatanmu. Muna nan cikin sura mai suna Suratul Hadid, yayin da darasinmu ya kai aya nawa? Aya 22, za mu tashi 23. Allah ya mana gudunmawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Na'am.
والله لا يحب كل مختال فخور.
To idan za mu iya tunawa gab da mu kwana, wato a ayar da muka kwana, wato gab da wannan aya da za mu tashi yanzu, da mai sharhin tafsiri ya ce, Allah yana faɗakar da mutane akan cewa bai halatta ga musulmi mumini ya ba aikin ɗa'a, aikin samun lada wurin Ubangiji, mutum ya kau da kai daga shi saboda jin tsoron kada wata fitina ta faru, wai kar ka yi fitina ta faru. To ba ya halatta ga musulmi ya haka. Saboda haka sai ya karanta ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ko wato duk abin da ya sami, wato duk abin da ya zo na wata musiba a cikin ƙasa ko kuma a cikin rayukanku, Ubangiji ta'ala yana sane da wannan abun. Illa fi kitabin, face yana nan cikin littafi rubutacce, babu wani abun da zai zo ya same mu wanda Allah bai san da shi ba. Min qabli an nabra'aha, kahin ya halitta ita wannan musibar. To kun ga kenan wannan yake tabbatar da cewa lallai duk abin da ya samu bawa ya tabbatar da cewa muƙaddari ne daga Allah ta'ala. Inna zalika ala Allah yasir, ya ce kaga wannan abun abu ne mai sauƙi wurin Allah. To saboda mi ya ce likai la ta'asau alama fatakum, dan in kun san wannan ba za ku yi bakin ciki akan abin da ya kuce muku ba. Dan kar wani abu kana ganin ka kama ka kama sai ya kuce, ka zo kana ta bakin ciki. To abin da yasa aka sanar da ku wannan, to dan kada ku ɗora yin bakin ciki abin da ba ku samu ba. Kana ganin kamar za ka samu, kamar za ka samu, sai ya zama na ya kuce. To kada ku yi bakin ciki alama fatakum akan abin da ya kuce muku, wala tafrahu, kuma kada ku zo ku ta farin ciki farhu batarin, irin farin cikin takama, kana jiji da kai akan wani abu da ka samu. Bal farhu shukurin, sai dai kai farin ciki irin na godiya. Akwai farin ciki na godiya, ka samu abu kaza, amma ba na takama ba, na godiya da akan ni'ima Allah shi ake so. To kada ku zo ku yi bima atakum, saboda abin da Allah ya baku, ai a adakum ya baku, wa qura abdu qasar ja'akum, abin da ya zo muku. Wato kada ku yi bakin ciki akan abin da baku samu ba, kada ku yi farin cikin takama akan abin da kuka samu. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah baya son dukkan mai girman kai, mai takama yana girman kai, bima utiya, da abin da aka bashi, fakhurin, yana mai hura hanci, alal nasu, akan mutane, yana jiji da kai. Allah ne ya baka dama ka sai wata mota ta zo a gani, mutane kuma suna kallo, kai ko kana wani tafiya da ƙyar da ƙyar, kana ganin kamar kai ka ba kanka. A'a, ka yi jin daɗi da farin ciki in an ganka ana gaisawa na ashe ka sai abin hawa, eh wallahi alhamdulillahi, kana nuna farin cikin ka da jin daɗi, Allah ya baka abin sayi. Amma ba kana jiji da kai, kana daga kai wai kai ba mai mota irin taka ba a unguwa ko a gari. Allah ya sa mun gane. Sai ya ce
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce allazina yabkhaluna, waɗannan da suke yin rowa, bima yajibu alaihim, da abin da ya wajaba a kansu su bayar. Kun san asalin rowa shine mutum ya ƙi yin abin da Allah ya wajabta masa yayi, shine rowa. Allah ya wajabta maka ka ciyar da iyalanka, sai ka ƙi ciyar da su, rowa kake yi. Allah ya wajabta maka ciyar da mahaifanka, sai ka ƙi, rowa kake yi. Allah ya wajabta maka ciyar da 'ya'yanka waɗanda ba su balaga ba, sai ka ƙi ciyar da su, rowa ce kake yi. Amma waɗanda suka balaga shikenan, da ɗaya balaga ya zama mai zaman kansa, sai ya ci da kansa, ba sai uba ya ɗauki kuma takalifinsa yana ta wahala ba. To zakka da ake badawa, zakka ta wajibi, ai wajibi ce a ba da zakka ga wanda Allah ya bashi abin yin zakka. To idan mutum ya ƙi yin zakka, to shi ma marowaci ne, yana cikin masu rowa. A taƙaice abin da za ka karanta ka tattaro ka sa wuri ɗaya shine duk abin da ya zama dole ka yi sai ka ƙi na ciyarwa, to ka yi rowa, kai marowaci ne, tantagariyar marowaci ne kai, kana cikin jumlar masu rowa. Ubangiji ta'ala ya ce waɗannan da suke yin rowa akan abin da ya wajaba a kansu, wa ya'muruna nasa bil bukhl, kuma suna umurtar mutane da su masu rowa, domin abokin ɓarawo ɓarawo ne. To tunda shi marowaci ne, to so yake kuma abokansa masu dukiya kasu ba da, su ma su riƙe yanda shi ma ya riƙe. To wanda ya haka, wa man yaba ko wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya ya kau da kai amma ya jibu alaihi, ya bar yin abin da ya wajaba a kansa. Mutum ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ƙi ciyar da iyalansa, kuma yana da zarafin da zai ci da su. Wani lokaci yana noma, yana da abincin da za su ci, amma ya ƙi badawa. Wani lokaci shi ɗan kasuwa ne, yana samun kuɗin da zai iya ciyar da gidansa cikin daɗi, amma sai ya ƙi. Wani lokaci zai iya yin abin da za su ji daɗi a gida, amma sai dai ya tsaya a matsayin wanda bai da shi. To wannan shi ma marowaci ne. To waɗannan su ne Allah ke cewa duk wanda ya juya baya ya kau da kai daga ƙin yin abin da Allah ya ɗora masa, fa inna Allah, ko abincin ka ya bambanta da na iyali, ai ko shi rowa ne jama'a, ko ba haka ba? Abincin ka ya zama daban, nasu daban. Kai wai kai kana cin kaza da kaza saboda kana da ko hawan jini ko wani abu, sai ka zaɓi wani abinci lafiyayye a ce shi zaka rinka ce su ban da su. Wani ma lafiyan shi lau, amma abin da za a ci a gida shi ba shi zai ci ba, a waje zai ci na shi. Ko abincin da aka gida in ya dawo ko an ce gashi ba ma zai kalle shi wace wallahi ni nan duk ban jin cin abinci ne, wai bai jin ci nan, ko ya take cikin shi da mai kyau wanda ya na gidan kyau. Wannan duk cikin jumlar marowata suke, kuma Allah zai tambaye su. To wanda ya haka, fa inna Allah, lalle ya sani fa shi Ubangiji maɗaukakin sarki ko algani, wato Ubangiji mawadaci ne, ya wadatu, alhamid, sannan kuma abun gode mawa ne, shine wadatacce kuma shine abun gode mawa la auliya ihi, ga majibintan al'amuransa, masoyansa. Alhamidu lahum, kuma shi ma mai godiya ne a gare su, bil ihsani, ta hanyar yin ihsani, ala da'atihim, akan da'ar da suka yi, wa iqbaluhum alaihi, da kuma huskanta su ga Ubangiji ta'ala. Summa bayyana ta'ala, sannan Allah madaukin sarki ya bayyana fi ma ya ati, cikin abin da ke tafe, anna da'atahu, cewa yi masa da'a, innama hiya bima unzila ala rasulihi, tana nan akan abin da Allah ya sauka wa manzansa, ilan nasu, zuwa ga mutane. Faqala, sai Allah ya ce, me ya ce?
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة الكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce wa laqad arsalna, ko laqad arsalna, ko akwai wa laqad arsalna rusulana. Ubangiji ya ce hakika kuma mun aiko manzanninmu min bani adama, daga 'ya'yan Adam, ila ummamihim, mun aiko su zuwa ga al'ummominsu, bil bayyanati, da hujjoji. Ba haka kawai ake aiko manzo ba hujja komi ba, ba haka kawai ake aiko manzo ba mu'ujiza ba. Ana aiko kowane manzo da hujja da mu'ujiza. Mu'ujiza ya ce bil hujjajil qati'a ko qawati'a, da hujjoji masu yanki shakku. Hujjar ta zama hujja ta yankan shakku, da su ake aiko manzanni zuwa ga al'ummominsu. Wa anzalna ma'ahumul kitab, kuma sai muka saukar da littafi tare da su, ma'ana al-kutub. Ya ambace shi kwara ɗaya, amma ai cewa ya mursal, ya ce manzanni ko? To ba manzanni ne aka taro aka aiko ma da littafi ƙwaya ɗaya ba, a ana nufin kowa da littafinsa. Annabi Musa da littafinsa, Annabi Isa da littafinsa, shugaban halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam da littafinsa, haka nan ma can baya irin su Annabi Dauda da littafinsu. Allah ya sa mun fahimta. To haka aka aiko manzanni da irin waɗannan littattafai nasu, wal mizan, wato da kuma mizani shine ma'auni, ai al'adalu shine yin adalci, daidaita duk kowane abu a daidaita shi, bi inzalil kutubi, ta hanyar saukar da littattafai almutadamminatu lahu, waɗanda suka ƙunshi adalci, wal wahayu al'amru bihi, wal wahayu al'amiru bihi, da wahayi mai umurta da yin adalci. Ya saukar da littafi wanda ke kunshe da adalci, sannan ya saukar da wahayi wanda yake yana umurta da a yi adalci. Li yaquma nasu bil qist, saboda mutane su tsayi da adalci. Allah ya saukar da littafi wa mutane, wa manzanni, su gaya ma al'ummominsu, su al'ummomin nan su tsayu da adalci. Ai liya ta'amalu fi ma bainahum, don su yi mu'amala da abin da ke tsakaninsu, bil adali, da adalci. Wa huwa illa, shine dalili, shine dalilin aiko waɗannan wannan manzanni. Liqaulihi, saboda zancensa da ya ce arsalna, mun aiko, wa anzalna, kuma mun saukar, ma'ahumul kitaba, tare da su muka saukar da littafi, wal mizana, da ma'auni, wal adala, da adalci. Ko kuma wal adalu dakhilun fi kulli shay'in, shi adalci ya shiga cikin komi, ya shiga cikin kitabu, ya shiga cikin mizan, duka ya shiga cikin komai. Komi a tsaye da shi bil adal, wato bil qisd, ai bil adal. Faman amila bi muqtada shar'i, duk wanda ya aiki da abin da shari'a ta zo da shi, fi kulli shay'in, a cikin kowane abu, faqad qama bil qist, to wannan ya tsayu da adalci. Duk inda shari'a ta zo da kaza ka tsaya akan saka aiki da shi, to ka tsayu da adalci. Amma kana kauce ma shari'a, ka rabu da adalci, sai kuma ka fara yaye yaye, sai ka fara buge buge, sai mutane su fara cewa kai dan bid'a ne, saboda ka rabu da abin da shari'a ta zo da shi, ka zo da abin da ka ga dama. Allah ya sa mun gane. Wa man adala, wanda kuma wa man adala anhu, wanda ya karkace daga tsayuwa akan abin da shari'a ta zo da shi, sai ya karkace, faqad jara, to wannan ya yi zalunci. Kenan rashin aje abu inda ya dace ya aje shine zalunci. Aje abu inda ya kamata a aje shi shine adalci. Duk lokacin da aka ce a aje abu kaza nan, ka ce a kai a dan ƙara gaba da shi, to shikenan ka yi zalunci. Ka bar shi inda shari'a ta ce a aje shi, to ka yi adalci. Bi qadar inhirafihi anhu, gwargwadon yadda mutum ya karkatar da shi, gwargwadon haka ya yi zalunci. Zalunci hawa hawa ne, kala kala ne, akwai manya akwai ƙananu. Gwargwadon yadda ka yi aikin zalunci, gwargwadon yadda za a ce ka yi babba ko ka yi ƙarami. Allah ta'ala ya ce wa anzalna hadida. To kun ga yanzu an ambaci sunan surar da aka samu sura, suratul hadid. Yanzu sunan ya zo ƙarara. Allah ya ce wa anzalnal hadida, mun saukar da baƙin ƙarfi, shine alhadid, baƙin ƙarfi. Ubangiji ta'ala ya ce saukar da shi muka yi, mun saukar da baƙin ƙarfi, wa gairuhu, da waninsa. Ina wurin wa anzalnal hadida ko? Mun saukar da baƙin ƙarfi, ban ga wurin ba. Ai an sha'anahu ko yawwa, ai an sha'anahu, ai mun kage shi, Wa akhrajnahu, muka fitar da shi, min al ma'adin, daga ma'adanai. Yawa, sai ki riƙa karewan ban gani sosai. Wato sai daga ma'adanai, kun ga kenan daga ma'adani ake fitar da ƙarfe. Li yaquma bihil adalu, domin adalci ya tsayu da shi. Da bakin ƙarfe adalci ke tsayuwa. Har yanzu mutane ba za su gane abin da ake nufi sai an gama bayanin. Malam ya ce da bakin ƙarfe ne adalci yake tsayuwa, iz domin la yabqa adalun, adalci bai tabbata bila jihadin, in ba jihadi ake yi ba. Jama'a sun gane? Haka kawai mu sa hannu aljihu, mu wanke ƙauri, mu wanke ƙawa, mu shafa da mai mai sale-sale, mu ce wai adalci zai tsayu. Adalci ba zai taɓa tsayuwa ba a haka a cikin al'umma, sai baƙin ƙarfe ya yi aiki sannan adalci ya tsayu wurin al'umma. Jama'a sun gane? So kun ga Ubangiji ta'ala da ya saukar da wannan baƙin ƙarfe saboda adalci ya tsayu, to mu idan ba mu yi amfani da shi ba, adalcin ba zai tsayu ba. Wa huwa alatul jihadi, shi ko baƙin ƙarfe shine na'urorin da ake jihadi da su. Kun ga takobi baƙin ƙarfe ne, adda baƙin ƙarfe ne, mashi baƙin ƙarfe ne, gariyo baƙin ƙarfe ne. Duk wani abin da ka san za a riƙe a yi jihadi da shi, to baƙin ƙarfe ne. Har su bindiga nan, su bama bamai, atom bomb, wani irin bomb, ko wani irin abu za a ambata a ce bomb, to duk da baƙin ƙarfe aka kera su. To kun ga wato alatul jihadi ne, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Ubangiji ya ce fihi ba'sun shadidun. Allah ya ce cikin baƙin ƙarfe akwai yaƙi mai tsanani. Yaƙi mai tsanani yana nan cikin baƙin ƙarfe. Yuqatalu bihi, ana yin yaƙi da shi. Faminhu junna, ciki akwai garkuwa. Junna ake kiranta, ba jinna ba. Akwai janna, akwai jinna, akwai junna, kuma kowane daban yake. Don haka ɗan uwa, lalle ne ka bi malamai ka koyi loga. Junna ana nufin garkuwa, jinna ana nufin wato taɓin hankali, janna ana nufin aljanna. So kaga su uku nan kowanne wato yana da ma'anarsa daban, amma in kun duba kun ga za ku ga a jinasi ne, jinasi ne. Faminhu ko aljunna alatul wuqaya, ita ce na'urar kariya. Ita garkuwa na'ura ce ta kariya. Mayaka sukan riƙe garkuwa, duk sanda aka sako sara sai su tarba da ita, sai takobi ya sari garkuwa ya fanyi kawai shikenan, ya ba abin da ke samun mayaki. Kuma koyan yadda ake kariya ake yi. Kuna nan fa kai da takobinka a hannu ɗaya, da garkuwarka a hannu ɗaya. Duk lokacin da za a sako sara, hankalinka yana ina takobi zai hito, sai ka kara wannan garkuwa sai a sare ta, kai kuma sai ka kai sara. In ka yi sa'a shi bai kara ba, kawai sai ka sare shi. Jama'a sun gane lokacin da ake yaƙi kenan da takubba. Haka lokacin da ake jefa mashi, akwai ƙwararru gwanaye na surna na mashi, ya tafi nan da wuri mai nisa sai ya je ya tada mutum ya cake shi, sai dai kaga kawai mutum ya murɗe ya faɗi, mashin ya fita a bayansa ya tokare shi. Mashi wani abu ne da ake yi, matasan yanzu ba su san shi ba. Inda dai ana zinari da shi da yanzu an san shi, to ba a yi da shi.
Ana yi.
Ana zinari da mashi ko? Me ake diba da shi?
Ana cakawa ne don a gane akwai gira.
Shi mashin?
Amma nan wajen ba aiki da shi.
Eh, ba kai diga fa ake sa alarma.
Malam, shi ake aiki da shi mashi.
Mashin ko? Dogon mashi.
Wanda
Allahu akbar. Ta.
Ba gina ba.
Wai gira ake nema da shi.
Inda ake da fadama.
Eh. A'a. Kun ji wani abu. To mu dai mun san da iyaye mu mun ga su da mashi. Babu wani gidan dattijo da gidan ba mashi. Mun san da muka tashi ba wani gidan dattijo da gidan babu mashi. Kuma mashin yana da kunnuwa, waɗansu ƙahoni kamar na kibiya yake da su. Duk inda ya riga ƙahonin suka shige, to ba a jawo shi ta haka ya hito, sai dai a danna ya hito can a zare. Haka kibiya take. Ita ma idan aka ja aka harba ta je ta shiga a ciki, ta in dai ƙahonin sun wuce, to ba za a jawo baya ta dawo ba. Sai dai a tsira gaba can ta hita sannan a zare. Ka mutanen nan suna da kayan yaƙi.
To kun ga duk waɗannan abubuwa da baƙin ƙarfe ake yi, don haka Allah ya gaskiya. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun, ya ce cikinsa akwai yaƙi mai tsanani, yuqatalu bihi faminhu aljunna alatul wuqaya, ciki akwai garkuwa da ake kerawa da baƙin ƙarfe wanda yake ala ce, na'ura ce ta kare kai, ta kare kai. Wa minhu silah, akwai takobi da shi, da baƙin ƙarfe ake kera takobi. Wa huwa alatu darbi, shi kuma ala ce ta duka. Wato kaga ana cewa duka da takobi ko? To mu kam sara muke cewa, ba duka da takobi, sara da takobi. Kaga da dan Haɗabi ya hito ya ce ma Rasulullah, ya Rasulullah, oturukuni a darabu unuqahu, ƙyale ne in doki wuyansa. Wai da takobi ne za a doki wuyan mutum, a sare wuyansa dai. Annabi ya ce a ƙyale shi, ka a sare wuyansa. Sannan shi bakin ƙarfe ɗin nan, bayan wannan yaƙi da yake da shi mai tsanani, wa manafi'u nas, kuma yana da amfani wurin mutane. Ga yaƙi ga amfani a wurin baƙin ƙarfe. Kenan akwai waɗansu abubuwa da ake ƙerawa da baƙin ƙarfe waɗanda suke amfanan mu. Ma min sana'atin, malamin tafsiri ya ce babu wani abin da aka sana'anta ko wata sana'a da za a yi, duk wata sana'a da ka sani a duniya, illa wal hadidu alatuha, face baƙin ƙarfe ne aka yi ta da shi, da baƙin ƙarfe aka yi abu. Duk waɗannan abubuwan da kuke kallo tsatsaye suna kallon mu, duk da baƙin ƙarfe aka yi su. Duk waɗannan littattafan da muke karantawa da aka rubuta, da baƙin ƙarfe aka rubuta su. Kaga kenan ma min sana'atin illa wal hadidu alatuha, babu wani abin da aka sana'anta face da baƙin ƙarfe aka yi shi. Duk abin da ka sani kuwa za a gaya ma da baƙin ƙarfe aka yi wannan abu. Shi ko da kana ganin shi ba baƙin ƙarfe, amma dai da baƙin ƙarfen aka yi shi. To kun ga kenan ya tabbata zancen Allah, wato mu'ujiza irin ta Alƙur'ani, cewa fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Ga yaƙi mai tsanani cikin baƙin ƙarfe, sannan kuma ga amfani a gurin mutane. Ku duba yanzu irin yadda muke samun gajiyar abin da baƙin ƙarfe ya sana'anta, abin da aka yi da baƙin ƙarfe, yadda muke amfana da shi. Wal ya alamallahu, kuma domin Ubangiji ya sani. To wannan sani malamai ke cewa ilmu zuhurin, wato ilmi ne na ya bayyana yadda abu yake, ko ilmu mushahada, wato ilmi ne na ya sanar da mutane yadda, amma shi Ubangiji ta ya san komi. Ma'adufin kuma an sa shi ya zama dafi alali ya kuman nas, wato akan dan mutane su tsayu da adalci, shi yasa Ubangiji ya saukar da bakin ƙarfe. Kenan ya ku yan uwa musulmi, don mutanen da suke cewa za su zauna ba su da kayan yaƙi hannunsu, to su shirya tarbar wulakanci. Kowane lokaci su shirya su tarbi wulakanci. Ga su can ana tattaka su, ba su da yadda za su iya yi. Lokacin da ake yaƙi da arna da musulmai, ai Ubangiji ta'ala aya ya saukar su kutum da guda, ya ce fasta idu lahum ko min a masadatun, fasta idu lahum min quwwatin, a masadatun min quwwatin, ko wa'idu yawa wa'idu lahum masadatun min quwwatin, ku yi masu tanaji daidai iyawarku na ƙarfi, ku tanaji ƙarfi daidai iyawarku, min kuwa daidai iya ƙarfinku ku tanaza.
Mastata'tum wa'iddu wa'iddu lahum.
Danwa dan munafukai da azzalumai arna, waɗanda in suna kallon ku ba ku da komai a hannunku, to kun zama karan kaɗa miya a wurin su, ku ba kimi ne, ina ruwansu da yawan ku, yawan ku ba zai taɓa amfanar da ku ba, ba ku da kayan yaƙi. Haka Ubangiji ya ba da umarni, ya ce wa min ribaɗil khayl, haka nan ku ɗaura ingarmun dawaki waɗanda ke gudu suna tada wuta, suna tada wuta akan dutse, masu iya hawan tsauni wajen yaƙi, su hau su gangaro su, waɗanda Imru'ul Qais ke cewa mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an, ya ce kajil mudi sakharin hadda Husayn min Ali. Haka Imru'ul Qais yake wasa wani irin doki da yake da shi. To Ubangiji ya ce ku tanaji irin wa'idan dawakin ku ɗaure, don za su zo maku bagatatan. Kawai sai ku hau dokin a bisu, in sun hau tsauni a hau tsauni a bisu, in sun gangare a gangare da dawaki. Sai Ubangiji ya ba mu wannan. To ya ƴan uwa, saboda me za mu zauna haka nan? Ba mu da ko takobi, ba mu da, wallahi yanzu wani gidan shi matsayin shi na mai gida bai da ko adda ta gari, ta gari dai bai da ita, adda ta gari bai da ita.
A ce ya zaro ta fawo wanda ke kusa ya ji hankalinsa ya tashi, bai da ita. Amma yana nan yana cewa shi kaza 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 kaza. Allah ta'ala ya kare mu. Ubangiji ka kare mu, Allah kada ka haɗa mu da maƙiya. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al adu, kada ku riƙa burin haɗuwa da maƙiya. Amma wa idza laqitum fasbutu, amma in kun haɗu da su to wallahi ku kafe ƙafa ku dage. Su za su ji azaba su yi baya dole, za su ji wuya su ja da baya. Allah kai mana kariya ya Ubangiji ta'ala, ba mu da kariyar da muke yi wa kanmu sai kai. To wali ya alama Allahu man yansuru, don Ubangiji ya san wanda zai taimake shi, bi an yansura dinahu, ta hanyar ya taimaki addinin Allah bil alat bi alatil harbi, da wa'annan na'urori na yaƙi, min alhadidi, na waɗanda aka kera da baƙin ƙarfe, wa gairuhu, da waninsa. Kun ga cikin alatul harbi yanzu kun ga akwai waɗansu abubuwa ga mutane waɗanda suke masu bincike da suke da wata na'ura da suke hangawa idan mutum yana farin batu can ɗan ficici, sai a jawo shi a kawo shi nan makarantar di ka gan shi yadda ya kamata ka gan shi. In ka saita shi da abun harbi za ka harbe shi, amma yana farin batu. Ta jawo ta kawo shi kusa-kusa. Ai duk alatul harbi ne, duk na'urorin yaƙi ne. Sannan akwai waɗanda ke gwada nisan wuri, su ɗauko wurin daga nesa su kawo shi kusa, su ɗauko wurin daga can nesa su kawo ma shi kusa, su nuna ma duk abin da ke wurin. Masu taftishin abokan gaba na zamani na yanzu daga nesa suke sanya na'urori a je a bincike ku a ga yawan ku nawa ne. Idan aka ga dunkulin yawan ku, ai ba kirgawa suke su ce ɗaya, biyu, uku, amma da sun ga dunkulen wurin. Ha, shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam da ya sa je a binciken waɗansu abokan gaba a Badar, da ya je shi mai tafiyar da ya je, sai manzon Allah shi ma ya fita da wani, ya tura waɗansu su yi wani waje, sai annabi ya riga ganin wani daga cikinsu, sai ce kai bawan Allah, sai ya tsaya kafin ya tambayi annabi man anta, sai annabi ce man anta, sai ya faɗi mai shi waye, ya ce a ina kuke yanzu? Ya ce suna wani wuri wuri kaza, ba su iso Badar ɗin ba tukun. Sai ya ce nama in kun yanka abinci raƙumi nawa kuke ci a kullum? Yana gaya mai raƙumin da ake ci, ya ce su kaza ne. Annabi ya ce su kaza ne. Ya san ko su nawa ne waɗanda ke cin raƙumi ya ishe su, ya san ko mutum nawa ne. Saboda haka kawai sai ya janye, ya ja, suka janye dawaki kawai suka ɓace. Kafin mutumin ya tambayi annabi kai kuma waye kai, rasulullahi kenan. Yana ganin ya ja sai ya tambayi to kai kuma waye? Sai ya kawo bai ji ba, sai ce daga ina kake? Ce daga ruwa muke. Kawai shikenan kowa ya tafi. Annabi ya san adadin yawan waɗanda za su ci karan batta da su a Badar, su ko ba san yawan manzon Allah ko mutum nawa suke da su ba. So kun ga yanzu muna da yanayi daban-daban na na'urorin sanin adadin mutane, wanda da zarar na'urar ta haska aka ga cewa wurin ya daidaitu da inda suke so na'urar ta tsaya, za su ce mutum kaza ne a wurin, za su ce kiyasin mutum kaza ne a wurin. To kun ga duk waɗannan abubuwa Allah ta'ala ya ba ɗan adam su. Mu fa muna cikin yan adam, don haka ku ɗauka ku ce ai sai bature ke da irin wannan technology. Mu ma muna nan da namu. Waɗannan kibo da muke kerawa da adduna da gariyo da takuba da duk waye koya mana, duk fasahohi ne Allah ya bamu. To yanzu abin da bamu iya ba kawai yaya muke mu kera bama ba mai bamu iya ba. Saboda haka yaran masu tasowa ku karatu da yawa. Mutanen Afghanistan, mutum ya je gani yadda su suke kera duk abin da suke yaƙi da shi, duk wata mahaukaciyar bindiga su suke kerawa. Musulunci bai taɓa yarda a zauna haka kawai salim aka zauna haka kawai sululu shikenan ba komai ba mu tare da komai. In an yi magana mu ce mu yi addu'a. Ya bayan Allah mu nemi asababu sannan mu yi addu'a, mu samu asbab sannan mu yi addu'a. Allah ta'ala ya tsare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ka ci gaba da bamu kariya irin yadda kake bamu. Ina muke malam? Wallahu dhul fadl azim ko ina
Man yansuruhu wa
o manyan surhu ko wato wanda yake taimakon sa
rusulahu bil ghaibi.
Wa rusulahu bil ghaibi ko yawwa, wato da yake cewa Allah ya san manyan surhu, ai wanda yake taimakon addinin sa bi alatul harbi, da na'urorin yaƙi, min alhadidi, na bakin ƙarfi, wa gairuhu, da waninsa, wa rusulahu, kuma Allah ya san mai taimakon manzanninsa, bil gaibi, a ɓoye. Wannan hali ne min ha'i, ai yansurhu, ai galiban Anhum fi duniya, wato mai rinjaya game da su a nan cikin gidan duniya. Ƙala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas, shahararren masanin malamin tafsiri, ya ce yansurunahu, wato wanda suke taimaka mashi, wala yubsirunahu, su mutanen suna taimakon Allah ba tare da suna ganin shi ba, ma'ana suna taimakon addinin Allah. Inna Allah
Malam, aula
na yansurunahu ko
aula.
A wurin naka ko da aka ce yansurunahu wala yubsirunahu, mu dai adamu ko yansurunahu wala yubsirunahu, suna ne
ولا يبصرون.
Ruwa haka
yawwa suna taimakon shi ba tare da suna ganin shi ba. Eh, an dan samu. Inna Allaha gani, inna Allaha qawiyyun, lalle ku sani Ubangiji ta'ala mai ƙarfi ne, azizun, kuma Allah mabuwayi ne, la hajata lahu ila nusrati, bai da buƙata sai kun taimake shi. Allah bai da buƙatar ka taimake shi, Allah shi yake taimakon ka. Amma dai Ubangiji ta'ala ya ce ya yi haka ne don ya san masu taimakon addininsa. Lakin na sai dai ita ko tamfa'u, tana amfanin mai ati biha, wanda ya zo da ita, tashrifan, don ya ɗaukaka darajarsa, tashrifan lahum, don ɗaukaka daraja a gare su. Faƙala, sai Ubangiji ya ce wala ƙada.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
Na'am.
فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce wala qad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu, wa Ibrahim, kuma mun aiko annabi Ibrahim. Kun ga manzanni guda biyu kenan yanzu Allah ta'ala ya faɗa a jerin gwano, ya ce haƙiƙa mun aiko wato annabi Nuhu, kuma mun aiko annabi Ibrahim, wa ja'alna fi zurriyatihim an-nubuwa, muka sanya annabta cikin zuriyarsu, wal kitab, haka ne littattafan da muke aikowa cikin zuriyarsu muke aikowa, ya'ani al-kutubul arba'a, littattafai guda huɗu su ne at-taura, Linjila, Zabura, Furqan. Al-furqan shine al-qur'an, ana kiransa furqan. Fa innaha fi zuriyati Ibrahim, domin ita waɗannan littattafai da aka aiko duk cikin zuriyar annabi Ibrahim aka aiko da su. Wa fa'idatu takhsisi Nuhin, fa'ida keɓance annabi Nuhu da Ibrahim bizikir da ambato ba da zikirin rusuli, bayan an ambaci manzanni. To ai shi annabi Nuhu da annabi Ibrahim ba yana cikin jimlar manzanni ba? To kuma sai aka zo aka keɓance shi shi kaɗai bayan an ambace su jumlatan. Anna Nuhan, cewa annabi Nuhu, huwal abu sani, shine uba na biyu, li jami'il bashar, ga dukkan mutane. Wa Ibrahim, shi kuma annabi Ibrahim shine abul arab, shine uban larabawa, wa rum, shine uban rumawa, wa bani Isra'ila, shine uban banu Isra'ila. Fa kullun nasu yantasibuna ilaihima, duk mutane ko suna dangantaka zuwa gare su, suna dangantaka zuwa ga annabi Ibrahim, suna dangantaka zuwa ga annabi Nuhu. Fa minhum, daga cikin su zurriyan nan, muhtad, akwai masu shiriwa akan hanya ta gari, wa kasirun minhum fasiqun, waɗansu daga cikin su kam karkatattu ne daga bin da'a Allah, ai kharijuna an da'a, masu fita daga da'a Allah ne wasu daga cikin su. Ku duba ƴaƴan mutanen kirki, amma Allah ya ba da shaida cikin su akwai na ƙwarai, cikin su kuma akwai waɗanda ba haka ba, ƴaƴan mutanen kirki. Don haka Allah ta malam, kada ya zama maka wani abin mamaki ɗan gidan liman, ko wani liman ne, ko a ina yake, ko limamin Makka ne, a samu karkatacce, kar kai mamaki. Tunda annabi Nuhu ba yana da ɗa ba karkatacce, wanda annabi Nuhu ya yi iyakayin sai ya zo ya bi abin da yake da'awa zuwa gare shi, ina shi ba zai bi ba. Har lokacin da aka sako ruwan dufana, ruwa ya fara kaiwa a kwankwason mutane, annabi Nuhu ya gan shi ya ce ya bunayya irkan ma'ana, ya ɗana ka zo ka hau jirgin nan tare da mu. Ya ce ina, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan je in hau dutsen can zai kare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya haƙuri dole, ruwa na ci gaba da ƙara yawa, yana dai ta ganin ɗansa, yana ta kallo haka kamar ya je ya ɗauko shi, ina, Allah bai yadda ba. Saboda haka lokacin da ruwa zai haɗe shi, sai da aka kau da ganin annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, yana kalla wani waje, ko da ya duba ya ga wani gaba wani ruwa kawai ya je ya Ya danne ɗan nashi, shikenan bai ƙara ganin shi ba. To kun ga ya ku yan uwa, wannan abu ne da ya kamata mutum a musulunci makaranta mu gani. Kar ga ɗan gidan liman kar ka cika ce wato shi liman ya aka ya bari ɗansa ya zama haka. Ni wallahi idan ni ne kamar liman, ya za a yi ɗana ya zama haka? Ya za a yi ka bari? To Allah ya baka kamar shi ka gani. Ba addu'a muke maka ba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce ni.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am. Allahu akbar. Ku duba wannan aya. Allah ce bayan Annabi Ibrahim da annabawan da muka faɗa, Annabi Nuhu, annabi wane ne, annabi wane ne da muka faɗa, sai Allah ce sun maƙaffaina ala asarihim bi rusulina, sannan muka bibiyar akan gurabunsu, muka biyo da waɗansu manzanni. Ba iyakacin su kenan ba. Ai arsalna rasulan, mun aiko manzanni, mun aiko manzo ba da rasulin, bayan wani manzo da wani manzo an shuɗe shi ya gama aikinsa, sai Ubangiji ta'ala ya tado da wani manzo. Wa damiru linuhin wa Ibrahim, wannan damiri da yake cewa qaffaina ala asarihim bi rusulina, yana nuhin damirin ga Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu wa man ursila ilaihim, da waɗanda aka aiko zuwa gare su. Fa inna rusula, lalle su manzanni, almuqaffa, waɗanda aka bibiyar, bihim, da su, min zurriya, daga cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Wa qaffaina bi Isa, sannan kuma muka bibiyar da Annabi Isa, shi ma muka zo da shi daga bisani, Isa ibn Maryam. Wa atainahu injila, shi ma da muka kawo shi sai da muka bashi littafin Linjila, ba hannu biyu ya zo ba. Duk wani manzo da Allah zai aiko sai ya bashi hujja, kamalalliyar hujja isassa liƙaƙƙa, domin ya zo da ita ya hujjanci mutanensa da ita. To shi Annabi Isa an ba shi littafin Linjila, alkitabul lazi ursila bihi, littafin da aka aiko shi da shi, wa huwa kitabu misl alquran, shi Linjila littafi ne kamar Qur'ani, haka Allah ke ba da labari. Wa gairi ko misl alqur'ani wa gairi ahadi, da kuma wani alkawari aljadid sabo, wa gairi ahad aljadid, ba wannan sabon alkawari ba, a wancan dai tsohon. Kun gane ko? Allazi katabathu ruhbanu, wanda ruhbanawa, wato irin malaman nan waɗanda ake cewa malaman Kiristoci, wanda suka zauna suka keɓe suka rubuta, ba da ma a halakal yahudul asala, bayan Yahudu sun halaka Linjila ta asali, sai aka samu waɗansu su irin su Marcus, irin su wane ne, duk kuna jin sunan su a jama'a, ba wani kaɗai ke ji ba, kuma kuna ji yanda na faɗi, kuma duk kuna ji ko iya faɗin waɗansu. Akwai su wane ne, akwai su Marcus, akwai wa kuma akwai Jacob ciki mala, akwai Jacob cikin wanda suke faɗi ɗin nan, baka sani ba kai ma ko? Na eh, Yakuba ko? To shi yana ciki, ai ba cikin wanda suka yi wannan ɓannan. Shi dai Marcus ɗin nan wani mutum ne da ke da tarihi, wanda ya ce ya yi mahalki ya ga Annabi Isa kaza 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 kaza, saboda haka ya ce yanzu a ba kallon wajen alƙibla sai a kalli inda rana ke hitowa. Ai shi ne ya fara kawo bankaura ciki. To yana da ƴan uwa shi wannan Marcus ɗin. To su ne waɗanda suka rubuta sabon alkawari bayan Yahudu sun hallaka tsohon. Allah ta'ala ya ce wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'afa, muka sanya tausayi cikin zukatan waɗanda suka bi su, wa rahama, kuma muka sanya jin kai. Ai allazina kanu ala dinihi, waɗanda suka kasance akan addinin Annabi Isa, ya'ani alhawariyin, Akwai waɗansu mutane da ake kira hawariyawa, wato su waɗannan hawariyawa ɗin wa atba'ihim da mabiyansu, war ra'afa war rahama da rahama da ra'afa, ai al menene almawadda, wato shine soyayya. Fakana yawaddu ba'duhum ba'da, sashen su yana son sashi. Wakila annahum umiru, an umarce su fil injila, cikin littafin Linjila, da sulhi, su rinka yin sulhu, wa tarki iza nasu. Kuma cikin littafin Linjila shine Bible ko? Ai shine Bible. To an umarce su su rinka yin me? Su ba iza nasu, su daina cutar da mutane, su ba cutar mutane. Fa menene? Fali anna Allah a'a fa alana Allah qulubahum, sai Allah ya sanyaya zukatansu lizalika da wannan, qabla an yahrifu dina, kayan su karkatar da addini, sai zukatansu suka sanyi. Sun maqasat qulubuhum, sa'annan zukatansu suka dawo suka sake bushewa ba'a da tahrifi, bayan sun karkatar da Linjila, sun ciccire waɗansu abubuwa a ciki. Wa rahabaniyatan, sannan suka ƙirƙiri ruhubananci, zama ba aure. Kun gani? Min rabdin nisa'i, cewa aka kabar da mata, ba ruwansu da mata. Wattikhadhu sawami'i wad duyuri wal kuhub, suka riki as-sawami', wato wuraren ibada, wad duyuri da gidaddaji, wal kuhub da dukkan koguna. Suka ibta da uwa, suka kirkiri yahu abin nan ruhubananci. Wasu wane ne ruhubaniyun cikin kiristoci? Su wane ne? Ba fada fada ba? Eh, fada fada. To fada suna yin aure? Ba su yin aure. Su kwata kwata ba su aure. Duk yanda ka ga fada shi bai aure, amma kuma yakan samu yarinya lafiyayya dan ƙareriya da za ta riƙa mashi hidima, amma bai aure. A to eh, ni dai na taɓa gani ɗaya da yarinyar shi ko tana kusa da shi, duk abin da yake so ta kawo, ita za ta dafa ruwa, ita za ta kai wurin wanka, ita za ta ɗibo, ita za ta yi komi da ake yi, amma bai aure. Allah ne kaɗai ya sa abin da ake yi, mu dai ba mu sani ba. To wannan ruhbananci ibta da uha sun ƙirƙire ta ne kawai, ba ta a cikin addinin Christianity. Zaduha, sun ƙara ta ne min ƙibali anfusihim, ta wajen kansu, su da kansu suka ƙara. Fa alzamnahum iyaha, sai ya ce sai muka lazamta, muka ɗora masa ita, kuma dole su ɗauka, tunda sun ɗaukan kansu za su yi, sai aka ɗora masu, aka wajabta masu dole su yi. Ma katabnaha alaihim, ba mu taɓa rubuta masu ita ba cikin littafin suna Linjila. Ma amarnahum biha, ba mu umarce su da yin ruhubananci ba, wato zama fada ba a umarci kiristoci da yinsa ba. Illa ibtiga arduwanillah, lakin fa'aluha, sai dai su sun yi kirkire ta ne, wai su suna nuhin ibtiga ridwanillahi, neman yarda Allah, suna neman mardatihi ta'ala, yarda Ubangiji ta'ala. Fihi isharatun ila annal bid'a, wannan kuma yake cewa akwai ishara, ku dan fahimci wurin da kyau. Yake cewa akwai nuni, domin ishara shine ake kira nuni, ila annal bid'ata, cewa ita fa bid'a idza dakhalat fi dini, in ta shigo cikin addini, me take masa? Afsadathu, sai ta bata shi. Da zaran bid'a ta shigo cikin addini, haba, kafin a jima ta bata shi, ta yi kace-kace da shi. Ita kuma bid'a shay'un yushbihu bid-dini, abu ne za ka gan shi yayi kama da addini, amma walaysa minhu. Ana bincikawa, ana bincikawa, ba a samun shi ciki, amma za ka ga yayi kama da addini. Dan Allah ku diba yan bid'a duniya ku gani yadda suke kirkira abu su sa cikin addini, kaga kamar da gaske. Sai abin da suka cika zaƙewa ne sannan mutane ke gane ba daidai ba ne, amma wanda ba su zaƙe sosai ba a gane ba daidai ba ne, sai masana kaɗai ke ganewa. To haka waɗannan masu wannan littafi na Linjila haka suka yi, suka shigar da ruhubananci tun yana abin dariya a wurin su, har suka mai da shi amrun azimun, har akan ɗora masu shi, aka ce to dole kuma fada ya zauna ba mata. Duk fadan da aka gani yanzu ya yi aure ya shiga uku. A yanzu magana da ake, ba fadan da ya isa ya ɗaura aure. A cewa an ɗaura mai aure da wata mata bai isa ba, tunda sun ƙirƙirar makansu sun ɗora ta, yanzu an maida masu da shi dole su zauna cikin ruhubananci.
To yanzu Kiristoci ba su yi ruhubananci ba, ina ga musulmai? Shi musulunci ba ruwan shi da ruhubananci. A ce wai ka wanke jiki ka zauna ba aure, kuma ba ka da wani dalili. In kana da wani dalili sai ka zauna, amma in baka da dalili malam kai aure yahi. Haka annabi ya tallata, ya ma'asharal shabab, ya ku taron matasa, man istada minkumul ba'a, duk wanda yake da ikon abun da zai riƙe mata da shi shine ba'a, falyatazawwaj, to yayi aure. Annabin Allah haka ya kira. To kaga mu cikin mu musulmi ba mu da ruhubananci, su ma kiristoci da ke da ruhubananci ba Allah ya saukar da shi ba, su suka kirkire shi suka dora maka sai kuma zama masu wahala. Famara auha, wato ya ce ba su kiyaye ta ba ita ruhubanancin na haƙa da ayata yadda ya kamata a kiyaye. Iz taraka haka siron, domin da yawa daga cikinsu sun bar ruhubananci, wa ma qamu biha haqqal qiyami, ba su tsayu da ruhubananci ba yadda ya kamata a tsayu da shi. Suna taɓa kiɗi, suna taɓa mi, suna taɓa karatu. Su inda mako karatun suke taɓa ai da sauƙi, amma dai suna kallon nan, suna kallon nan, suna ɗan fisge-fisge, suna kau da kai, ba su tsayu haƙƙal ƙiyami ba. Bal ba haka ba, don mu ilaihi taslis, wato sun tattaro masa da at-taslis, ukuntawa. Wal qawlu bil ittihadi, zance da cewa ittihadi wato kasancewar Annabi Isa ya zama Allah. Wa qasdun ni'mati, da kuma wa qasdun sum'ati, da nufin yin sum'a. Wa tahrifil injili, da karkatar da Linjila, a ciccire waɗansu abu a sa wani abu. Fa kafaru bidini Isa, ta haka sai suka kafurta da addinin Annabi Isa. Wa dakhalu fi dinin malikihim, sai suka shiga cikin addinin sarkinsu. Wa da naubi shara'i Rumi, suka yi kusa da shari'o'in Rumawa. Wa baqiya ala dini Isa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin suka tsayo akan addinin Annabi Isa, sai suka tarwatse, kowa ya je ya kama nashi. Fa amanu bi nabiyyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kuma waɗanda suka bi addinin Annabi Isa daga ƙarshe sai suka yi imani da addinin shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don duk wanda ya bi addinin Isa sau da ƙafa to ya musulunta. Jama'a sun gani, ba wanda ya bi Annabi Isa yadda ya kamata face lokacin da Annabi ya zo da Ƙur'ani ya musulunta, saboda abin ya yi daidai da ya musulunta. Annabi ya faɗi, wato Annabi Isa ya faɗi Annabi Muhammad zai zo, har ma ya faɗi sunansa, ya faɗi irin abin da zai zo da shi da irin yadda zai da'awa. To su kuma waɗanda ke riƙe da bin addinin Annabi Isa sau da ƙafa suna nan biye da wannan abin, kawai kwatsam sai ga wannan mutum ya faru, sai ga abin da yake faɗa shi Annabi Isa, sai ga shi yana faruwa a wannan mutum. Suka ce to shi ne, saboda haka suka aje nasu suka zo suka bi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ta'ala ce fa'atinal lazina amanu, sai muka ba waɗannan da suka yi imani, muka ba su minhum, daga cikin su, muka ba su ajarahum, muka ba su ladaddakin su, ladaddaki masu yawa. Wa kasirun minhum, amma da yawa daga cikin ahalul kitabi, daga cikin kiristoci na wancan lokaci, fasiqun, fasikai ne, da yawan su fasikai ne. Yanzu Allah ya tabbatar mana da yawan su fasikai ne, kaɗan ne waɗanda suka bi koyarwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mu fa Annabi Isa fa annabinmu ne, Annabi Musa annabinmu ne, Annabi Dawud annabinmu ne. Ba asalin ahlul kitab kenan Annabi Dawud, to annabinmu ne, mu mun yarda annabin mu musulmi. To su dan Allah in sun isa su faɗa a rediyo su ce Annabi Muhammad annabinsu ne, su faɗa, ai ba za su faɗa ba. Duk wayan da za su yi mana da dabara da komai, ai tare ake, muna nan tare da ku, kaza kaza, in ana kaza ana abu kaza za su muna taya ku muna. Yanzu wai har jin daɗi suke wai muna azumi tare. Mu dai muna azumi, mu san suna yi ba. Na? Yau ana kiran a sha ruwa tare ko? Yanzu ɗazu ina jin wani ana mai tambayoyi ne babba daga cikinsu, yana cewa eh, mutumin da ke iya azumi shine zai iya na 24 hours, wanda lahiyayye, wanda ke da lafiya yana da kaza. Muka ce to amma mu ma musulmi sai mai lafiya ke azumi. Sai aka ce to wanda yake na ɗan sai ce a shi zai iya yin na rabin rana. To kaga mu ai mun hisu sauƙi ko? Mu in baka da lafiya ka bari jimla gaba ki ɗaya ka bari, sai ka samu lafiya sannan ka zo ka biya. Ubangiji ta'ala ya ce wa kasirun minhum fasiqun, ay kharijuna an da'a, masu fita ne daga da'ar Allah. Fa azabnahum fid dunya, Sai muka azabtar da su a cikin duniya, wal akhirati, da lahira, bi sababil biɗa, saboda biɗa da suka ƙirƙira, suka ƙirƙira makan su ruhubananci. Kun ga biɗa ce da babu ita a cikin addinin Christianity, babu zama ba mata, babu, amma sai suka ƙirƙira. Wa ziyada fi dini, sai suka kuma yi ƙare-ƙare a cikin addinin su. To haka duk musulmin da ya ƙare-ƙare a cikin addinin musulunci dan biɗa ne, kuma ita biɗa sharri ce. Allah ya ji kan Malam Bala Lau tun bai mutu ba, cikin muqaddima ɗin su ce wal bid'atu kullaha sharrun, wal bid'atu kulluha sharr, biɗa dukkan ta sharri ce. Amma dai zaka ji suna dan kekkebewa ana ta banda iri kaza, ai to yanzu in aka ce duka to kaza da kaza da kaza, sai a ta neman wasu abubuwa. Duk wani kame kame ne. Annabi ya riga ya faɗa, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyina ko alaiha addu alaiha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala. Haka annabi ya ce. To yanzu in kana gyara mu ba mu kake ba, ka je kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ko cikin wa kake. Kuma wannan fa shi fa idan ana kira mutane zuwa ga hanya ta daidai ba tare ake wa sai wanda ko wanda ke cikin yana da irin wannan ra'ayin, shi ma za a kira shi a ce to in kana biɗa lalle ka kaurace mata, ko kana cewa kai ahlus sunna ne, in kana biɗa to kai ba ahlus sunna ba ne, kawai mu baka dan biɗa ne kawai, tunda kana biɗa, don kana biɗa shikenan, don kana ahlus sunna ko kana sallah masallacin ahlus sunna shikenan sai ka zama ahlus sunna, baka yin sunna kawai shikenan, ai sai kowa ma ya zo ya ce shi ma haka. Allah ta'ala ya samu gane. Sai Allah ya ce mi malam na lokaci, amma dai lokacin nan ya zo da wuri. Ka Allah ka ƙara mana lafiya. Lafiya muke shi yasa muna da lafiya kuma mun samu zaman lafiya. Allah ya ara mana wannan mintuna, babu tashin hankali ba komi, ko ba haka ba? Inda Ubangiji ta'ala ya ga dama da ba a kawowa ne yanzu da an tashi. Allah cikin iyawarsa ya ba mu dama muka zo har inda muke, muka kawo har wannan wuri ake cewa lokaci muke ganin yayi sauri. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka dukkan alkhairanka da ke cikin wannan dare ka haɗa mu da su. Ya maɗaukakin sarki muna roƙonka kare mu daga dukkan sharruka. Muna ta jin ƴan motsi motsi haka a ce an ɗauki wane, an ɗauki yara nan, an yi nan wajen. Allah ya sa na ƙarshe ake yi. Ubangiji ta'ala ka sa na ƙarshe ake yi. Kun san duk lokacin da aka ce ganga ta cika zaƙi fashewa za ta yi. Allah Ubangiji ya sa gangarsu ta fashe. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka, muna tawassuli da ibadan nan ta azumi da muke yi. Allah kai mana kariya. Allah muna roƙonka kare mu daga sharrin wa'annan mutane. Ya Ubangiji ta'ala wa'annan mutane sharrul ashararu ne. Yanzu a ce an ɗauki mutum yana azumi, an je da shi daji, rana ta faɗi ba abin kari na gari, haka nan zai kwanta, haka zai tashi gobe in ya ce zai azumi zai iya? Dole ya zauna bai azumi. To in ma baka yi azumi ba me zaka ci? In ka yi azumi ma wahala ta ƙara ma yawa. Ya Ubangiji ta'ala ka kalli mutanen da ke daji da idon basira. Allah ka kalle su da idon rahama. Allah ka dawo da su cikin iyalansu. Ya Allah ka dawo da su cikin iyalansu. Allah ka kare su. Wani bawan Allah da suka ɗauka, Abdullahi ɗan gude maƙocinmu, suna tafiya da shi, ya ce bai ankara ba sai ya ga garin Kuyallo, bai san garin ba ne. Sai da ya duba da kyau ya ga, ah, ai wannan Kuyallo ce, ga su gehenta. Sai aka zauna gindin wani itace, aka buɗe jaka aka ciro fanta, aka buɗe tultul, shi ma aka ba shi guda, ya ce ya shi azumi, ya ce to ka je kai ta yi. Allah ya taimake shi, ka Allah da rahama yake. Aka bugi cinyar shi ake wai kai baka da ɗiya ne? Ya ce ni ban da ɗiya. To baka da kuɗi? Ya ce inda ina da kuɗi na zo itace nan. Sai aka ce tashi wuce. Yana ganin kamar ba a aiki. Nan yake jin harsashe fau lokacin yana tafiya. Ya ce bai ji komai, ya ce da na gana ɗan ba da kadada kawai sai na saki kafa. Haka Allah ya dawo da shi gida. Yana nan gida. Allah ka dawo da sauran a haka. Ya Ubangiji ta'ala muna roƙonka dukkan waɗanda ke riƙe a hannun mutanen nan Allah ka anso mana su. Ya Ubangiji wannan wata mai albarka mai daraja, kai shedanun nan sun yi ƙarfi. A ce su har yanzu ba a daure su ba. Annabi ya gaya mana ana daure shedanu. Ka ina ga shedancin su ya yi tsauri da yawa. Allah ka aiko da sarƙoƙi wanda za a daure su. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allah muna roƙonka ka ƙara mana arziki mai yawa.
A cikin wannan gari namu, Allah ka kauda mana da dukkan abin da yake ja'ifa ne. Ya Ubangiji, duk abin da muke ji matsoro, Allah ka tsare mu. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Malaman mu na addini, Allah ka ƙara musu basira, Allah ka ƙara musu haske na yada addinin musulunci. Ya Allah, sarakunan mu na addini, shugabannin mu na addini da na siyasa, ma'ana na sarauta, Allah Ubangiji ka ɗauki hannunsu ka ɗora akan abin da yake daidai. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, mu kuma mabiya, Allah ka ba mu ikon bin su yadda ka ce. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon bin su matuƙar ba su umurce mu da saba ma Allah ba. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka Allah ka anshi dukkan addu'o'in mu. Akwai mamatan mu da suka rasu cikin wannan wata, Allah muna roƙonka ka haɗa su da rahama. Ya Ubangiji, ka haɗa su da rahama. Akwai marasa lafiya suna nan kwance, Allah ka ba su lafiya. Akwai masu yawo da cututtuka, Allah ka warkar da su. Akwai 'yan kasuwanmu da ke kaiwa da komowa, Allah ka ba su riba mai yawa mai albarka. Akwai masu taimaka ma addini da abin, suna ciyarwa, suna tufatarwa, suna ba da kuɗaɗe a masallatai da taimakon fakirai da taimakon marayu, suna nan suna ta badawa. Allah ka maye gurbin abin da suka ba da da ninkin ba ninkin abin da suka ba da. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mai shayi gobe.
اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. الله.